Ƙannena ta sa na rashin abun da na mallaka. Yanzu ni ban da uwa, sannan babu uba, ta kashe duka. Rayuwa ta yi wahala, ban ma san inda zani ba.
Ni abokina, tsoro ne a jikina. Kai, kai dai ka share kawai.
Tsoro sai ka ce wata mace, ni abin tsoro to?
Abin da yake faruwa a garin nan ne ni ya ishe ni.
To in ya ishe ka za ka yi?
Ya ishe ni.
Ka san cewa ko ka bar garin nan, inda ka je ta ce sai ta kashe ka. Kawai ka sa ran za ka mutu.
Ni bari na fara baka sako, wasiya ko? Dan Allah dan Annabi, ko da na mutu, samu budurwata ka gaya mata ina mugun santa, ba zan iya rabuwa da ita ba, dan Allah.
Za ka iya ruwa kake sama kanka za ka mutu.
Kai baka jin tsoro ne?
Wannan dare zan ji mu tsoro. Mun riga mu ta ce sai ta kashe kowa. To me in ma ka gudu sai ta kashe ka duk inda ka je.
Kina na kaman kai mahaukaci ne, ba zan iya tsayawa mai magana da kai ba wallahi. Ai kawai sai
Mu muna nan.
Ki tausaya mana Shafatu, ki bar mu ko za mu sha ruwa. Hatta abinci ba daɗi, mun shiga kunci na rayuwa. Sannan kisan da take mana yana ta faman karuwa. Gashi duk mun sha wuya, ki tausaya mana Shafatu.
Wai, Malam Sadi, kana ta magana na ga ko a jikinka.
Har dai kawai abokina, ka ga yanzu babu abin da yake damun mutanen garin nan illa akan mace-macen nan da ake ta yi.
Haka ne Sadi.
To ni ba shine damuwa na ba, wannan matsala ta ce ta cikin gida.
To menene yake faruwa kuma a cikin gidanka haka?
Mamaki ne abin yake bani, ko ko dai zan ce tsoro ne, saboda na rasa yadda zan bullowa wannan al'amari. Wato wata rana ne muna tare da matata muna zaune. Kwatsam kawai sai na ga ta canja. Ta juya kaman ba ita ba. Domin kuwa har tana furucin cewa idan ban sake ta ba sai ta kashe ni.
Malam Sadi, bai kamata ka ɗagar hankalinka. Kai kanka kake gaya min cewa wasa kuke yi.
Kai kake ganin wannan abun wasa, amma zan tabbatar maka da gaskiyar wannan al'amari in dai har abin ya tabbata da gaske.
To ba matsala. Allah ka samu dace.
Kenan mu karasa.
To shikenan.
Yawa mu je.
Amma da abin akwai da al'amari.
Yawa.
Shafatu ta samu a gaba, ta zamto tamkar zumagiya. Mazan mu da mata take kisa, Shafatu yaran mu har manya. Rabbana ba mu agaji, Shafatu ta samu fargaba. Gashi ba mu san me muka yi ba, Shafatu ta samu hallaka, ta karkashe ƙannena ta sa nai rashin abin da na mallaka. Yanzu ni ban da uwa, sannan babu uba, ta kashe duka. Rayuwa ta yi wahala, ban ma san inda za ni ba.
Assalamu alaikum.
In har da abin da muka yi miki, to ki fito ki sanar da mu. Ko kuwa a'a haka kawai burinki ne ki ga babu mu. Ko kuwa domin kin san ba sihiri a gare mu. Rabbana ya
Wai dan Allah me sirrin abu? Dubo fa yanda kike ta wani kyau, kike ta kyalli irin haka, ai sai ki hana ni bacci a gida. Ta kallon ki a sama kina yawo.
Ki bar mu ko za mu sha ruwa, hatta abinci ba daɗi, mun shiga kunci.
Ai ni dama tun da na ga da ka gani kana yin ƙasar kai, na san kai ne munafiki. Duk kai ne ke duk wani kulle-kullen da ke tsakanin da yarinyar nan.
Na rantse ma da Allah, na rantse da san da nake wa manzon Allah, sai ka bata. Idan ko ba haka ba, na rantse da Allah. Tun farko.
Kai! Me ya kawo ƙofar gidan?
Ba wurin ki na zo ba, wurin sa ne. In ba haka ba, na rantse da Allah, duk abin da na ma wallahi kai ka jawo kanka.
Ka bar ƙofar gidan nan. Oke, ka kashe min yaya kuma yanzu ka dawo za ka kashe shi ma?
To ya kike?
Lafiya ƙalau.
A koda yaushe bani da burin da ya wuce in ga farin ciki a wannan fuskar taki. Kasancewar kin kasance masoyiya ta gari a gare ni, kuma kin kasance mamallakiyar ruhina. Shi yasa a koda yaushe bani da buri illa idan na yi tattaki daga gidanmu in zo na ga wannan kyakkyawan fuskar taki domin na samu sukuni a cikin zuciya.
Haba, ka ji shi kamar da gaske.
Me yasa kike yaudarar kanki na wajen furicin nan? Ai ba da wasa ba ne. Ina so ki rufe idanuwanki domin tabbatar miki da wani saƙo da na zo da shi.
Okay.
Buɗe idanunki.
Mun faɗa miki cewa kai ki sake kawo mana wannan ɗin iskan yaron mara aikin yi ƙofar gida ba?
Dan Allah ka yi haƙuri.
Amma ban gaya miki ki sake kawo mana shi ƙofar gida ba?
Yayi, ina son shi.
Ni kike ce ma kina son shi?
Kai dalla malam, dakata dalla. Akan tana so na ina son ta shine zaka ɗaga hannu kamare ta? A addinance ni ma kanwata ce.
Ok, har ka samu damar zuwa ƙofar gidanmu ka gaya min magana a gaban ƙanwata?
Ni ko nake da dama domin zaka shiga tsakanina da farin ciki na ne, kuma duk wanda zai shiga tsakanina da farin ciki na bai isa ba, domin sai na tanka masa.
To bari ka jin gaya ma. Wallahi, wallahi in dai kaga ka auri wannan yarinyar, wallahi sai bayan ba raina, wallahi.
Haka ce bayan baranka?
Eh.
Zan ku aure ta kuma dole za ka mutu, kuma sai na aure ta bayan barankan kuma za ya Zan tabbatar ma da haka.
Haka ce? Haka ce? Wuce gida.
Ke shiga. Zan tabbatar maka da cewar furcin nan da kai sai na tabbatar da cewa na auri kanwarka.
Shikenan, haka ce ko?
Mu zuba mu gani. Tabbas na cika gagara da har na gagari gagararren da yake tsaga mun honin akan naje wurin kanwarsa, kuma ya gani ya kau da kai ya kasa tanka.
Kai Garzali. Kai Garzali. Ja gaba da rago ba tsoro ba ne, shirin faɗa ne.
To idan har ka isa, ka sake min furci da ka furta ma.
Me kake so in faɗa ma, Garzali? Zan faɗa ma daga kalma ɗaya, biyu, 10, 100, 50, 1000, miliyan, Garzali. Idan kaga ka auri ƙanwata, wallahi sai bayan ba rai.
Dole ka mutu bisa irin furcin nan da kai, sai na tabbatar maka da cewa na kashe ka. Tunda kai har kai wannan furci. A? Tsimma, tsimma makullin cuta? Shari za ka mu? To me na maka? Kai, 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 kai. Ali! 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 Ali!
Kamar yadda ya faɗa, sai dai in bayan baran shi za ka auri ƙanwar shi. To gashi nan na sauwaƙe maka, sai ka je ka ƙarasa hidimar bikin ka yi.
Shi ne za ki kashe shi?
Ka tsaya kana tambaya ta ne ko za ka je ka ji da abin da ke gabanka?
Ya mutu, wallahi ya mutu.
Wai!
Ya mutu.
Wai!
Aliyu, ya yake wallahi ya mutu.
Dama ka faɗa.
Na faɗa me?
Wallahi dama ka faɗa a gabana, wallahi ka faɗa.
Wallahi tallahi ba ni na kashe shi ba.
Wallahi ƙarya
Wallahi.
Ta dame mu dukkan mutan gari, ta ce kowa ba za ya rayu ba.
Wani kulle-kulle dama kai ka shirya shi. Duk wani kulle-kulle. Shi sa dama da ka ganni sai ga kana yin ƙasa.
Me haka?
Me haka? Baki da hankali
Shi ya gama maganganun shi ya wuce.
Baki da hankali ne? Me kike shirin yi? Me za ki yi? Ba zan yi? Kina ba ni me haka baki da hankali ne?
Da kun sakin mata gani za ta yi. Ni na gwammace mutuwa ga rinka ganin wannan baƙin cikin. Kuma ko kashe ni in dan tafi ina farin ciki a cikin
Allah. Ba ku kama hannunta da Allah.
Ai ko baka ce tafi da mala. Ku shiga ko baka ce tafi da mala.
Ku shiga da ita ba dan Allah.
Ke kuma wace ce wannan? Shafa'atu. Shafa'atu. Abu ɗaya ne zuwa biyu. Ki zaɓa ko ke ko ƴarki. Wa zan kashe a ciki? Na ɗaga miki ƙafa saboda dalili guda ɗaya. Kin ce la ilaha illa anta. Subhanaka inni kuntu minaz zalimi. To ni ba zalima bace ba. Kuma kin yi salatin annabi na kuma ni musulma ce. Shi yasa amma ki sani nan gaba sai ku bakunci lahira ga baki ɗayan ku.
Ya. Ka gani. Kuma ka ba shi hannu. Ka ɗaure.
Dole ne sai na bashi hannu. Kai dai ba na baka ba. Ba na buƙatar ladarsa shi yasa ban bashi hannu. Ladar ka
Musulmi ɗan uwan musulmi ne.
Dakata. Allah fa da kanshi yake ce mana lakum dinukum waliyad din. Duk inda na gan shi zan miƙa masa hannu yi musabaha.
Wannan kuma ya rage na.
Matsalar wani abu daga gare shi.
To zan kuma taɓa baka hannu.
Mu ba musulmi ne.
Wannan kuma kanka ake. Ni ba wannan ba Allah kawai ka bari. Ni wurin ka ne. Kuma ni na kun tona wannan magana. Ina so za mu
Me tsakanin ku da shi? Gaba ba kyau fa wallahi tallahi ba kyau. Ko sa'in sa ya kamata ku yi. Ya me ni ya aka yi to?
Ni na zo wurinka ne kuma za mu yi magana na ka taho da shi to ni zan wuce tunda kuna tare da shi.
To ni san ka taho ya ba za ga mu da shi ba.
To ni za ka bar lokaci ne ko za ku yi magana tare da shi ko mun haɗu kai da ni. Ni zan wuce ta. Ni da gudu
Kaga kalla mu je ƙofar gida.
To shi ke.
Kenan mu je gida. Me na bin bayan shi kuma?
Ai ba taɓa bi gaban shi gaba na ba sai dai ni gaban shi.
Gashi ba mu san me muka yi ba, Shafa'atu ta samu hallaka, ta karkashe ƙannena ta sa na rashin abin da na mallaka. Yanzu ni ban da uwa sannan babu uba.